Amfani da kalmar safiya saboda ɗan adam lokacin da zai fita ya ga abin da zai faranta mishi, wani abu mai kyau mai sa annashuwa da safe, to yana sa masa farin ciki fiye da a ce ya gan shi ko da daddare ko da yamma bayan ya gaji. Ka tashi da sassafe ka ga abubuwan ban sha'awa ya fi shiga rai fiye da a ce da daddare ka gansu ko kuma can bayan ka yi wani aiki ka gaji. Saboda haka aka yi amfani da kalmar fatusbihu don a lokacin ya fi zama mai daɗi, mai faranta rai. To sannan kuma aka ce fatusbihu al-ardu mukhdarra, ba a ambaci tsiro ba sai aka faɗi koren tsiro, don saboda a wannan lokacin ne ya fi sawa zuciya farin ciki bayan ya zama kore, dan ishara ce zuwa ga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya kinsa a cikin waɗannan tsirran. Wannan tsirran da kake gani ko ba komai ba, kana ganin su wato wani farin ciki yana shiga zuciyarka. Wannan ka tambayi manoma ko masu lambu, yayin da za su shiga gonakinsu ko su shiga lambunansu, su ga komai ya yi kyau, ya yi kore, da za ka tona zuciyarsa ya za ka gani farin cikin da yake cikin zuciyarsa. Su ne hada'iqa za ta bahja da Allah ya faɗa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna Allah latifun, Allah mai tausasa ne, mai tausasawa ne cikin dukkan al'amuransa. Cikin tausasawarsa ne Ubangiji subhanahu wata'ala ƙasa ta tsotsi wannan ruwan kuma ta fitar da abin da yake cikinta na ni'ima na abinci. Duk cikin tausayin Ubangiji ne ga bayansa. Yana daga cikin ihsaninsa, yana daga cikin taisirinsa, sauƙaƙewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah latifun bi ibadihi ne, mai taus. Saboda haka duk shekara zai musu ruwan sama, za a samu amfanin gona, za a ci a koshi, kuma ta ci gaba da saba masa. Lalle Allah latifun bi ibadihi, mai tausasawa bayinsa ne. Sannan khabirun ne, mai cikakken sanin komai ne, babu abin da Ubangiji bai san shi ba. Hatta ƙwayar da take cikin ƙasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya san ta. Innahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Saboda ƙwaya a cikin ƙasa Ubangiji ya santa, ya san da zamanta, ya san kuma wani irin aiki ya sa ta yi masa. Allah ya san wannan. Shi ne ba a iya riskarsa, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Idanuwa ba sa riskarsa, amma shi yana riskar idanuwa. Sannan kuma shi mai tausasawa ne, mai cikakken ilimi, kamar yadda Luqman yake gaya wa ɗansa, ya bunayya innaka innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah. Ce ya ɗana, ya ɗan ɗana, yadda lamarin yake, aikin da za ka yi ko da a ce daidai da ƙwayar zarra ne, ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakhratin, ta zama kuma cikin wani falalan dutse, aw fi samawati, ko a cikin sammai, aw fil ardi, ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da wannan aiki. Inna Allah latifun khabir. Allah mai tausasawa ne kuma khabirun masani ne. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta ba zai san abin da ya halitta ba. Wa huwa al-latiful khabir, alhali shine mai tausasawa kuma shine al-khabir mai cikakken sani. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Allah mai tausasawa bayansa ne kuma yana azurta wanda ya so, yana azurta wanda ya ga dama. Wa huwa al-qawiyyul aziz, kuma shi karfa ne kuma gagara badau.
Aluniyar Ibn al-Qayyim yana cewa wa huwa al-latifu bi 'abdihi wa li 'abdihi wal lutfu fi awsafihi naw'ani. Idraku asrar al-umuri bi hikmatin wal lutfu inda mawaqi' al-ihsan. Ibn al-Qayyim yake cewa wa huwa al-latifu bi 'abdihi wa li 'abdihi. Wa huwa al-latifu bi 'abdihi. Allah mai sanin sirrin bawansa ne, sannan wali abdihi mai tausasa wa bayansa ne. Wal lutfu fi awsafihi naw'ani. Kalmar lutf a cikin sifofin Ubangiji nau'i biyu ne. Lutfin Allah nau'i biyu ne. Nau'in farko idraku asraril umuri bi hikmatin, shine Allah subhanahu wataala ya riski sirrin al'amura da hikima. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya latifun bi ibadihi, ma'ana mai riskar sirrinsu ne da abin da yake ɓoye a tare da su. Sannan latifun li'ibadihi, mai tausasa wa bayinsa ne, shine wal lutfu inda mawaqi'il ihsani. Sannan kuma da lutfin Allah a wajen da suke buƙatar ihsani. Allah ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne, mulkin sa ne, gaba ɗaya nashi ne. Duk abin da yake sama da ƙasa bayin Allah ne, halittarsa ne, ƙarƙashin ikonsa suke, ƙarƙashin kulawarsa suke. La sharika lahu fi zalika. Allah ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Wa inna Allah lahuwal ghaniyyu, kuma lalle Allah shine mawadaci. Allah subhanahu wataala mawadaci ne, ya wadata daga dukkan wani abin da ba shi ba. Dhul ghina al-mutlaqi, Allah yana da cikakkiyar wadata ta kowace fuska, ya wadatu daga dukkan halittarsa, baya buƙatar komai a gurin kowa. Wadatarsa cikakkiya ce ta kowace fuska, ta kowace fuska. Babu wani abu da za ka yi don Allah ya amfana da abin, sai dai kai don ka amfana, amma ba don Allah ba. Duk wani abu da zai ce ka yi ka bari, duk wata doka da zai kafa maka, yana yi ne don amfanin ka kai, ba wai shi don amfaninsa ba. Inda duka za mu kafircewa Allah da wanda ke sama da ƙasa, Allah ba zai cuci da komai ba. Innakum lan tablughu dharri fatadurruni, lan tablughu dharri fatadurruni. Ce ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ba ku isa ku amfanar da ni ba, ballantana ma har ku amfanar da ni. Saboda haka kai bawa da ake cewa yi kaza bar kaza, kakkaza kamar Allah kake yi wa dan yana amfana da abin da kake masa. Da'ar da kake yi kaka zauta irin da'a da kake wa manyanka ne. Kana yi wa da'ar manyanka saboda za su amfana da da'arka, za su sa ka yi musu abin da zai amfane su. Ubangiji ba haka ba ne. Saboda Ubangiji yana da cikakkiyar wadata. Li sa'ati mulkihi, saboda abin da duk yake sama da ƙasa da komai da kai da kayan duka nashi ne. Babu wani abin da ba nashi ba, komai nashi ne. To dan me zai buƙaci wani abu? Ba zai buƙaci komai ba. Ƙudurarsa da ƙarfin ikonsa ya yalwaci komai, yana da cikakken iko, yana da cikakken ƙarfi, babu abin da zai gagare shi. Taskokin rahamarsa suna nan cike tab, ba sa ƙarewa, ba sa ƙarewa. Nabi yana cewa a hadisin qudsi, Allah subhanahu wataala ke cewa da na farkon ku, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid فسألني كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا، فأتيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص. Da aljanunku za su tattaro a fili ɗaya, a farfajiya ɗaya, kowa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah buƙatarsa, kowa ya roƙi Allah irin buƙatarsa, ya ƙura a daka, sannan in ba wa kowa abin da ya roƙa. Wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba, sai gwargwadon abin da kake ganin zai ragu in aka ɗauki allura aka nutsa ta cikin kogi aka fitar da ita, me za ta ɗauka a cikin kogi? Babu komai.
Amma kowa yana da buƙata wajensa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kowa yana da buƙata a wajensa, saboda haka shi wadatarsa wadata ce ta zati, zatinsa mawadaci ne. Mu kuma buƙatar mu buƙata ce ta zati, zatin mu, halittar mu da Allah ya halicce mu da buƙata. Saboda haka babu wanda zai wofinta daga wannan buƙatar, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ba zai wofinta daga wadatuwa ba. Ibn al-Qayyim yana cewa huwa al-ghaniyyu bi dhatihi wa faghinahu dhatiyyun lahu kal-judi wal ihsan. Fa huwa al-ghaniyyu bi dhatihi, Allah shine mawadaci da zatinsa. Faghinahu dhatiyyun lahu, wadatarsa wadata ce ta zati, kaljudi wal ihsani, kamar yadda ka san kyautar Ubangiji da ihsaninsa kyauta ce ta zatinsa. Don haka Ubangiji ya haɗa wannan sifa da sifar alhamid, shayabo, da yana cikin sunayen Allah azza wa jalla. Al-mahmudu ne fi zatihi, abin yabo ne a zatinsa. Al-mahmudu ne fi sifatihi, abin yabo ne a sifofinsa. Al-mahmudu fi asma'ihi, abin yabo ne a sifofinsa. Al-mahmudu fi af'alihi, abin yabo ne a cikin ayyukansa. Al-mahmudu fi amrihi, al-mahmudu fi naf'i fi nahyihi, al-mahmudu fi shar'ihi. Abin yabo ne a umarninsa, abin yabo ne a haninsa, abin yabo ne a shari'arsa. Komai nashi Ubangiji abin yabo ne a cikinsa. Za a yabe shi dan zatinsa, za a yabe shi dan sifarsa, za a yabe shi dan aikinsa, za a yabe shi dan umarninsa, dan haninsa, dan shari'arsa. Hakanan al-mahmudu fi ginahu, abin yabo ne a cikin wadatuwarsa, saboda girman karamcinsa. Dan yawan karamcinsa ne, dan yawan wadatarsa ya zanto mai yawan karamci, dan yawan karamcinsa ne ya zanto abin yabo, ya zamo shayabo. Saha'ul laili wan nahar, kyauta yake ba dare ba rana, kamar yadda yake cikin sahihai da hadisin Abu Huraira, manzo Allah yana cewa yadullahi mal'a la yaghidhuha nafaqa, saha'ul laili wan nahar, ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard fa innahu lam yaghdi ma fi yadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hannun Allah cike yake, ciyarwa ba ta rage shi, baya raguwa saboda ciyarwa. Saha'ul laili wan nahar, mai yawan kyauta ne dare da rana, dare da rana kyauta yake bayarwa yake. Yace yanzu ba ku ga ba irin abin da ya ciyar tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa har zuwa yanzu ciyarwa yake yi, kuma wannan bai rage komai daga abin da yake cikin taskarsa ba. To kaga ashe wanda yake ciyarwa yake bayarwa kowane lokaci ba ƙaƙƙautawa, dole ne ya zanto shayabo, don kullum cikin yaba masa ake. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbihi da wannan sifar ta cewa alghaniyu ne, shi wadaci mawadaci ne, saboda ya nuna ma waɗannan da suke bauta ma wani ba Allah ba cewa ababen da kuke bauta waɗannan duk mabukata ne, kuna bautawa abin da ke mabukaci. Tun a karan farko ku kuka yi shi da kanku, ku kuka sassaƙa shi da hannunku, ko ba ku kuka sassaƙa ba, ku kuka je gurin waɗanda suka sassaƙa kuka sayo. Za ga mutum ya tafi kasuwa, akwai kasuwar da ake sai da alloli, ababen bauta. Ka je ƙasashen arna ka gani, ka shiga ƙasar Indiya, akwai kasuwar su kawai wurin sayan abin bauta ne. Wani nashi yara suna wasanni ko suna rigima sun karya masa abin bautarsa, zai je sako wani sabo. To kuma gwargwadon kuɗinka gwargwadon irin wanda zaka so. Akwai wanda zai sayi na talakawa, akwai wanda zai sayi na tsakatsaki, akwai mai tsada. Saboda haka a nuna masa wannan ya karɓa, ya juya juya ce bai yi ba, ya dan kwafar. A ɗauko wannan ya juya juya ce wannan bai yi ba. To wani irin abin bauta ne wannan?
Sannan ya kawo shi kuma kullum cikin kula da shi yake, a kakkaɓe shi, a shi masa turare, in wani bala'i ya zo a kinkime shi a fita da shi, gobara ta taso a kinkime shi kai ya ƙone, an saye shi da tsada, ka yi asara. Saboda kullum cikin buƙata yake. To kaga ashe bai cancanci a bauta masa ba, ya kamata ya zama mai cikakkiyar wadata. Shi yasa Allah ce to shi mai cikakkiyar wadata ne, baya buƙatar komai a wurin mu. Don haka ashe kaga shi ya kamata mu bautawa. Sannan kuma alhamid ne, shi ake shi ne shayabo domin irin yawan ni'imomin da yake kwararowa. Sannan Ubangiji ya ci gaba da cewa
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi. Alam tara, yanzu baka gani ba cewa Allah subhanahu wata'ala sakhkhara lakum ma fil ardi, ya hore muku abin da yake cikin ƙasa, wal fulka, ya hore muku jirgin ruwa, tajri fil bahri bi amrihi, da yake gudana a cikin kogi da umarninsa, wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ard, kuma yana riƙe sama dan kada ta faɗo ƙasa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah ga mutane mai yawan tausayi ne mai jin ƙai. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar ya haɗa duniyoyin gaba ɗaya, duniyar sama, duniyar ruwa, duniyar tudu gaba ɗaya. Ya faɗi irin yadda ya hore wa ɗan adam amfanuwa da su. Ɗan adam yana amfana da sararin samaniya, yana amfana da ruwa, yana amfana kuma da tudu, wato waje. Allah ce alam tara, yanzu baka gani ba, anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati, cewa Allah ya hore muku duk ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da yake cikin ƙasa wa abin da yake ƙasa, wato kamar dabbobi Ubangiji ya hore muku su, ya hore muku itatuwa, ya hore muku tsirrai, ya hore muku ƙoramu, da abin da yake cikin ƙasa na ma'adanai, duk Ubangiji ya hore muku su, ya kuma hore muku hanyar da za ku amfana da waɗannan abubuwa duka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa sakhkhara lakum ma fis samawati ma fil ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya hore muku abin da yake cikin sammai da ƙasa, dukan su daga gare shi ne, wato daga halittarsa ne. Sannan lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke tunani. Ake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda Allah ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka abin da Allah subhanahu wataala ya sanya na halittu a cikin sararin samaniya da abin da ya sanya na halittu a ƙasa a tudu, duka Ubangiji ya halittu waɗannan ne domin su zanto abin amfani ga ɗan adam, ya hore wa ɗan adam ya amfana da su. Shi yasa malamai suke cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha, duk wani abu da ka gani asali Ubangiji ya hore maka shi dan ka yi amfani da shi, sai abin da togaciya ta zo daga shari'a aka ce kakka yi amfani da abu kaza domin shari'a ba ta yarda ba, haramun ne. Amma in ba ya shiga cikin abin da aka yi togaciya a kansa ba, to halal ne. Wannan shine al'aslu a cikin abubuwan da muke amfana da su a sararin samaniya ko a ƙasa na rayuwar duniyar mu, saɓanin addini. Shi abin da ya shafi addini, bautar Allah, al'aslu shine almanu. Kada kai wani abu da sunan bauta wa Allah, da sunan neman kusanci da Allah, sai abin da Allah ya umarni ka yi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni ka yi. A nan an hana ka, hanin shine asali. Duk abin da ya shafi ibada al'aslu fihi almanu, ba a yadda kai ba. Lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da ababan tarayya ne da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba.
Shi kaga in abu a addini ne sai Allah ya yi izini a kansa, sai Allah ya ce yi kaza za ka samu lada, yi kaza za ka kusance ni, shine al'aslu. In ba a ce ba to kakka yi. Shi yasa za ka ga duk wani abu in aka danganta shi da ibada, aka danganta shi da neman kusanci da Allah, aka ce in aka yi shi ana da lada, to akan ce ina hujja da ta ce haka, ina aka samu wannan? Wannan shine al'aslu. Amma in abu ya shafi rayuwar duniya ne, shiga wato jirgi, shiga mota, hawa babur, hawa keke, amfani da agogo, amfani da lasifika, amfani da waya, wannan ba a cewa ina nassi, ina ayar da ta ce ka hau jirgi, ina ayar da ta ce ka hau mota, ina ayar da ta ce ka da akwai waɗanda suke bisa jahilci suke haɗa abubuwan addini da abubuwan rayuwa, su yi musu kuɗin goro, ce to in ka ce ba za a yi kaza ba dan babu aya, to kai ina ka samu ayar da ta ce ka sa lasifika a masallacinka? Ina ka samu ayar da ta ce ka shimfiɗa darduma? Ina ka samu ayar da ta yi magana akan agogo, ko ce ka ɗaura agogo? In ka ce a'a ba aya, sai ce to ya ƙure ka. Ce tunda ba aya to shi ma zai yi bid'arsa. Ashe kaga sai ya ce ashe kaga ba duka abin da aka ce ba aya ba hadisi ba aka ce ka ayi. Ai kai ma kana hawa mota, kana hawa babur, kana hawa jirgi, ka tafi umara, ka tafi hajji. Sai ka ga wani lokaci har wani ma daga cikin malamai sai ga yana faɗar haka. To shi abin da ya shafi rayuwar duniya tun asali Ubangiji ya hore mana abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya mu amfana da shi. Wa sakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min. Ni ya hore mana su kawai kai amfani, sai abin da aka togace aka nuna aka ce banda kaza banda kaza. Amma in dai abu yana cikin tayyibat an halatta maka shi, kulu ma fil ardi halalan tayyiba. Duk abin da ke cikin ƙasa na halal ku ci, daddada ku ci. Abin da aka haramta maka ka ci shine abin da zai cutar da kai. Haramta ka sha giya za ta tafi maka da ƙwaƙwalwa, ka sha ƙwaya, ka sha wiwi, duk za su tafi maka da tunaninka, za su haukatar da kai, wannan za su cutar da kai. Sai aka haramta maka kakka taɓa kayan wani da ba naka ba, bai halatta maka ba, bai baka ba, kakka taɓa masa kayansa, haramun ne ka taɓa masa. Amma ba wannan ba, an halatta maka duk wani abu wanda yake koma bayan haka. Saboda haka malamai suke cewa al-aslu fil ashiya, al-aslu fil mu'amalat shine al-ibaha, halacci. Ba a cewa abu kaza haram ne illa bi nas, sai da nasi. Amma a ibada kuma al-aslu fil ibadati al-man'u illa bi nas. Abu in ka ce ibada ce, bautar Allah ne, neman kusanci da Allah ne, neman yardar Allah ne, to yana buƙatar nassi don wannan addini ne. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Saboda shi addini sai an baka izini sannan yake zama addini. In Allah da manzansa ba su ba da izini ba, to baya zama addini. Wannan shine fadar Allah, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi. Sannan Allah ya ci gaba da zano ni'imomin da ya yi muku, bayan ni'imar abin da yake ƙasa, sai kuma abin da yake cikin ruwa, sai kuma abin da yake cikin sama, wanda shine abin da za mu ci gaba da karatunsa gobe insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.